Yau Lahadi, 17 ga watan Disamba shekara ta 2023, wanda ya sa'a da 4 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, za ku saurari takaitattun labaran duniya. Idan muka yi waiwaye bisa wasu daga cikin muhimman batutuwan da suka faru a ƙasar, za ku ji cewa dambarwar siyasar Rivers da cire malaman jami'a daga IPPIS. Tinubu ya cire malaman jami'a daga tsarin biyan albashi na IPPIS. A cikin makon da muke bankwana da shi ne Majalisar Zartarwa ta Najeriya ta cire malaman jami'a da na kwalejojin ilimi da fasaha daga tsarin albashi na Integrated Personnel Payroll Information System IPPIS. Ministan Ilimi Farfesa Tahir Muhammad ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya ba da umarnin yin hakan a zaman majalisar da ya jagoranta a ranar Laraba. Ya ƙara da cewa hakan zai ba wa shugabannin cibiyoyin ilimin damar ɗaukar ma'aikata ba tare da sun nemi amincewar ofishin shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya ba. A cikin makon da muka yi bankwana da shi ɗin ne dai kuma za ku ji cewa hukumar 'yan sanda ta Najeriya ta ce 'yan ƙasar na da damar ɗaukar bidiyo da hotunan 'yan sanda a lokacin da suke bakin aiki. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ƙasar Muyiwa Adejobi ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X a ranar Alhamis. Adejobi na mayar da martani ne kan saƙon da wani mai amfani da shafin ya wallafa da ya ce 'yan sanda sun tatse shi ₦10,000 saboda bidiyon da ya ɗauke su a lokacin da suka yi binciken ababen hawa. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ce ba laifi ba ne ɗaukar hoto ko bidiyon 'yan sanda a lokacin da suke bakin aiki. A cikin makon ne kuma wasu 'yan majalisar dokokin jihar guda 27 suka bayyana ficewa daga jam'iyyar PDP tare da komawa jam'iyyar APC, wani al'amari da ya ja hankalin mutane da dama a faɗin ƙasar cikin makon da ya gabata. Bayan bayyana matakin 'yan majalisar ne kuma sai majalisar mambobi biyar ta ce ta kore su daga majalisar. A ranar Laraba ne kuma gwamnan jihar ya bayar da umarnin ruguza ginin majalisar dokokin jihar, yana mai cewa an ɗauki matakin ne bisa dalilin rashin ingancin ginin, inda majalisar ta yi zamanta a gidan gwamnatin a ranar, har ma gwamnan jihar Siminalayi Fubara ya gabatarwa majalisar da kasafin kuɗin jihar don yin muhawara, inda nan take suka amince da shi. A ranar Alhamis ne kuma gwamnan ya sanya hannu akan kasafin kuɗin. A cikin makon ne kuma gwamnan jihar Ondo Oluwarotimi Akeredolu ya fara hutun jinya, kamar yadda mai magana da yawunsa Richard Olatunde ya bayyana. A wata sanarwa da ta fitar ranar Talata, Olatunde ya ce yayin da Akeredolu ke hutun, mataimakin gwamnan Lucky Aiyedatiwa zai karɓi ragamar lamuran jihar a matsayin muƙaddashin gwamna. Akeredolu, babban lauyan Najeriya mai matsayin SAN kuma tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA, ya sake lashe zaɓensa a matsayin gwamnan jihar a watan Oktoba shekara ta 2020, kuma an rantsar da shi a karo na biyu a watan Fabrairun shekara ta 2021. Sai dai kuma wa'adi na biyu ga gwamnan tun daga watan Janairun shekara ta 2023 bai kasance cikin halin lafiya ba, domin sai da aka kai shi ƙasar waje domin nema masa magani a watan Yuni. A ranar Juma'a ne kuma Kotun Ƙolin Najeriya ta yi watsi da hukuncin wata kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasar wadda ta ce madugun 'yan awaren IPOB Nnamdi Kanu ba zai fuskanci shari'a ba kasancewar an kama shi a ba bisa ƙa'ida ba. Saboda haka alƙalan kotun suka ce za a ci gaba da yi wa Kanu shari'a. A yau ne kuma kotun ta yanke wannan matsayi kan Nnamdi Kanu, wadda ke da mabiya a ciki da wajen Najeriya. Shari'ar Nnamdi Kanu ta baya-bayan nan ta faru ne tun daga shekarar ta 2021 daga babbar kotun tarayya da ke Abuja. A ƙarshen makon nan ne kuma aka samu rahotannin sakin ragowar ɗaliban jami'ar tarayya ta Dutsin-Ma bayan shafe sama da wata 2 a hannun 'yan fashin daji. Shugaban makarantar Farfesa Arma Ya'u Hamisu Bichi ya shaidawa manema labarai cewa ya samu labarin sakin ɗaliban daga ɗaya daga cikin mahaifin ɗaliban da misalin ƙarfe 4 na yamma. Ya ƙara da cewa an saki duka ɗaliban huɗu da suka rage a hannun 'yan bindigar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.